Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna yinin Talata, 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan ya zo daidai da 11 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiya. Idan ba manta ba, a jiya mun je ƙarshen Suratul Dukhan. Da haka a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a farkon Suratul Jasiya. Sura ta gaban Dukhan ita ce Suratul Jasiya. An kira ta da wannan suna saboda kalmar Aljasiya din ta zo a cikin aya ta 28: watara kulla ummatin jasiya. Aljasiya yana nufin gurfana akan gwiwoyi, kamar mutum ya kneel down, shine aljasiya. Kuma ta zo a cikin wannan aya, a cikin wannan sura, don ta bayyana halin da mutane za su samu kansu a ranar alkiyama, ranar da za a yi hisabi. Allah yake ba da labarin cewa za a kowace al'umma ta taso a gurfane akan gwiwoyinsu saboda tsoro da razani na ranar alkiyama ɗin. Wannan shine ma'anar Aljasiya ɗin. Watu samma Suratu Shari'a. Waɗansu malamai suna kiranta da Suratu Shari'a, har ma ana cewa ishtaharat as-sura bi surati shari'a fi zamanin sahaba. A zamanin sahabbai ta fi shahara ma da wannan suna na suratu shari'a. Akwai hadisin Ibn Zubair wanda yake cewa suratul shari'a ta sabka a Makka, kamar da Imamu Suyuti ya kawo Addarul Mansur. Wa ayatuha sittu aw sab'i wa thalathun, ayoyinta 37 ko 36 gwargwadon ƙira'at. Mun fahimta? Sannan wannan sura sura ce makiya, ita ma sura ce 'yan Makka, sura ce 'yan Makka. Amma Abdullahi dan Abbas, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yarda, shi yana ganin wannan sura ta Aljasiya sura ce wadda aka sabkar da ita a Makka kafin hijiran Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Amma yana ganin banda aya ta 14 a cikin wannan sura, da Abdullahi dan Abbas da Qatada suna ganin wannan aya ta 14 an saukar da ita a Madina ne. Kenan yana iya yiwuwa sura guda a iya samun waɗansu ayoyi a ciki sun sabka a wani gari daban daga garin da aka sabkar da sura ɗin. Mun fahimta? A jerin sabka na Alƙur'ani, tsarin surorin Alƙur'ani, wannan sura kusan ita ce sura ta 46 idan ka faro ƙirga 46, 64 da ke son cewa, afuwar, ta 64 idan ka faro lissafi daga Fatiha, Bakara, Ali Imrana zuwa Nas, to za ka samu ita ce sura ta 64 a jerin sabka. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban jigon saƙonta, saƙon da ke cikin surai, ta zo ne don ta bayani annal hukuma bi shari'atin lahi wajibun.
Ta zo ne ta bayyana cewa aiki da shari'ar Allah wajibi ne. Wattiba'i ma adaha dalalun wattiba'in li ghairillahi. Sannan mutane su jingina shari'a su bi wani tsari wanda ba na shari'ar ba. Wannan sura za ta bayyana mana yin hakan bata ne, kuma wanda duk yayi haka ko al'ummar da duk ta yi haka, to ta bi wani Allah. Mun gane? Sai dai bisa lalura, kamar yadda yanzu muke rayuwa bisa lalura na rashin aiki da shari'a din. To wannan shine babban saƙon da ita wannan sura za ta karantar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagora kuma ya mana gamdakatar wajen fassara ayoyin wannan sura mai albarka, ya ba mu aiki, ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu ji na daidai a cikinta. Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Allah subhanahu wata'ala bayan a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Allah ta'ala hamim. Tanzilul kitabi minallahi al-azizil Hakim. Hamim, wannan sura kamar surar da ta zo bayanta, ita ma Ubangiji ta'ala ya buɗe ta da waɗannan haruffa guda biyu, ha'un da mimun. Idan ka haɗe su, su ne za su baka hamim, wanda duk lokacin da muka zo kan irin waɗannan huruful muqatta'a, kunna naqulu annallaha a'lamu bi muradihi bihi, kama fassarahu Abdullahi ibn Abbas. Don mun zo nan, abin da muke faɗa kullum shine Allah ne ya san abin da ake nufi da su. Kuma wannan ita ce fassarar manyan malaman tafsiri, cikinsu hadda Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. To bayan Allah ya ce hamim, muka ce ba wanda ya san ma'anarsu. Sai Allah ya ce tanzilul kitabi, sabkar da wannan littafin na alƙur'ani, minallahi, daga wajen Allah ne, al'aziz, wanda yake mabuwayi, alhakim, wanda yake ma'abocin hikima. Alhakim, wanda yake ma'abocin hikima. Kaga wannan ya nuna mana alƙur'ani sabkakke ne daga wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Da haka ita ma wannan sura ta bi danginta surorin Makka wajen ƙoƙarin jawo hankalin mutane zuwa ga imani da Allah, imani da alƙur'ani, da kuma imani da rana ta ƙarshe. Allah ya ce wannan littafi na alƙur'ani, saukar da alƙur'ani, tanzilul kitabi, sabkar da wannan alƙur'ani, minallahi, daga wajen Allah ne, al'aziz, wanda Allah yake mabuwayi, alhakim, kuma mai hikima. Hana waɗannan siffofi guda biyu, izza da kuma hikima, suna nuna Ubangiji ta'ala mai rinjaye ne akan komai, sannan kuma mai hikima ne. Kuma malamai suna cewa waɗannan siffofin guda biyu ba su cika haɗuwa akan mutum ba sai akan Allah ta'ala. Ƙarfi da wayo suna haɗuwa ko hikima? Galibi ba suka haɗuwa ba. Za a ga mutum da ƙarfi amma bai da hikima, sai ga wani mai rauni amma kuma yana da hikimar tsiya. Ko ba haka ba ne ba? To amma shi Allah ta'ala ya haɗa biyun nan. Allah ya ce inna fis samawati wal ardi laayatin lil mu'minina. Lalle a cikin sammai Da ƙasa, tabbas akwai ayoyi lil mu'minina, ga masu imani. Allah ya sanya mu cikin su. Ayoyi dalatun ala hikmatihi ta'ala fi mulkihi, wanda suke nuni zuwa ga hikimarsa a mulkinsa, da kuma nuni zuwa ga cancantarsa na abauta masa. Sama kawai ka kalle ta, da wannan ƙasa ɗin ka kalle ta, akwai ayoyi a ciki wanda suke nuni zuwa ga cancantar Ubangiji na abauta masa, da kuma nuna Ubangiji mai hikima ne. Sama kawai, kalli ta sama. Yanzu a sama ɗin nan, karatu ilimi nawa ake nema a sama? Courses wanda za ka iya cirewa wanda kawai nazari ne na sararin samaniya suna da yawa ko? Suna da yawa. Kamar mi? Astronomy ko? Shi ne ilimin mi? Shi ne ilimin taurari? Na'am? Ilimin taurari. Kaga ilimi ne guda ɗaya wannan. Shi kan shi wannan babi ne wanda har yanzu ba iya gano komi a cikinsa ba. Sai mi? Astrology. Shi ne ilimin mai sararin samaniya. To, ilmomi ne dai ga sunan da yawa ko ana ta yi, amma har yanzu ba a ƙure wannan ba. A astronomy za ka iya yin digiri, ka yi masters, ka yi PhD, amma ka ga ɓangare guda ne kawai na sama. To wannan bai isa aya ba? To balle kuma ƙasa, ita ma kwasa-kwasai nawa ake wanda suka shafi ilimin ƙasa kawai, suna da yawa. To kaga wannan duk yana nuna hikimar Allah Ubangiji ta'ala wajen halittar samai da ƙasai ɗin nan, kuma ayoyi ne don mu kalle su mu ƙara imani da Allah. Sai Allah ya ce wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabbatin ayatun liqaumin yuqinuna. Allah ya ce wa fi khalqikum, haka kuma cikin halittar ku, kai yadda aka halicce ka, kai kanka aya ce. Kowa wanda Allah ta'ala ya halitta shi kansa aya ne, yadda Allah ya halicce shi, ko ba haka ba? Halittar Allah ta mutum kawai, ilimi nawa ake yi a jikinta? Shi kanta mahaifa, akwai likitocin da in suka je suna ƙwarewa ne a ilimin sanin mahaifa kadai, inda yaro yake shiga ya kwanta wata 9. Ka duba yadda ake halittar ɗan adam a cikin cikin mahaifiya, yana ɗigon maniyi sai transforming ya koma mi? Ya koma gudan jini. Daga nan kuma ya canza ya koma mi? Tsoka. Tsoka, ba hanci, ba baki, ba komai, tsoka kawai. Idan aka yi barinsa a lokacin ba ya gane namiji ne ko mace. Daga tsokan nan ne in yayi wata 4 sai a busa mai rai. A lokacin ne za a iya gane namiji ne ko mace ne. Yaya abincinsa yake je masa, ya abin shansa yake je masa. Kaga wannan duk wata aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji. Ana nan, ana nan a haifo shi, ya zo ya faɗo, bai san komai ba, bai iya komai ba. Ana nan, ana nan ya zo ya fara iya, me yake fara iyawa? Me yake fara iyawa? Eh? Kuka yake fara iyawa. To, yana ta koyon abubuwa dai har ya girma. Wannan duk ba aya bace ba? Wallahi aya ce. Wani lokacin da mutum yake ƙara tsawo, ka taɓa ganin lokacin? Amma yana ƙara tsawo ko bai ƙara tsawo? To yaushe yake ƙara? In yana bacci ake ƙara mai tsawo? Ko yana tafiya? Ko yana zaune? Kuma shi me yasa bai jin an yi sama da shi zu ya ɗan ƙara tsawo? Ko ana ji? Kaga ba a ji, shi kansa bai sani ba wallahi. Kawai sai dai kawai da kaga ba gan shi ba bayan kwana 2, kawai gan shi kawai ya ƙara tsawo. Suka yi ta mamaki. To kaga shine Allah ya ce wa fi khalqikum, ku kanku a cikin halittar ku akwai aya. Wa ma yabuthu min dabbatin, haka nan cikin abin da Allah yake bazawa a bayan ƙasa, min dabbatin, na dabbobi.
Ma ya dubbu alal ardi minan nasi wa gairihim, abin da yake tafiya a bayan ƙasa, mutum ma ya shiga ciki da sauransu, irin su dabbobi ɗin nan ga su nan, duk ayoyi ne na Ubangiji. Yanzu a baka biro, takarda, a ce ka rubuta iya dabbobin da ka sani, kana iyawa? Dabba kullum sai ga maka wani lokaci ma sabuwar halitta Allah yake. In kuna kallon wannan tasha ta nuna dabbobi ɗin nan, Discovery ko Wildlife, ai Turawa ne suke zuwa daji su makala kyamarori, sai ana ɗaukar rayuwar dabbobin, ba su ma sani ba su kansu dabbobin. Ka za ka yi ta ganin abubuwan mamaki yadda suke rayuwarsu. Sannan a shiga ruwa, masu diving ɗin nan cikin jirgin cikin ruwa, kaga kifaye kala-kala ga su nan birjik. Sannan dabbobin da suke yawo a bayan ƙasa ga su nan birjik kala-kala, da ƙwari da tsuntsaye. Yanzu nan sai ga wani tsuntsu, sai ga tun da kake a duniya baka taba ganinsa ba. Amma kuma ba wai sabuwar halitta ba ce ba, da babu shi, dama can akwai shi, kai ne dai baka taba ganinsa ba. Allah ce to duk cikin waɗannan abubuwan ayatun, ayoyi ne fa, amma liqaumin yuqinuna, ga mutane masu yaƙini, masu yaƙini, masu hankali, mutane masu yaƙini, masu kankancewa kenan, bi ahkamillahi wa hikmati, wanda suka sakankance da hukunce-hukuncen Allah da kuma hikimarsa. Mun fahimta? Ga wata ayan nan Allah ya ce mai waqtilafil layli.
واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها، فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Allah ya ce waqtilafil layli wan nahari wa ma anzalallahu minas sama'i min rizqin fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa tasrifir riyahi ayatun liqaumin ya'qiluna. Allah ya ce wa fiktilafil layli wan nahar, haka nan a cikin sassabawar dare da yini, sassabawar su, zuwan dare, idan dare ya zo yini ya ina ya tafi ko lokacin da yini zai zo shi kuma dare ya tafi. To wannan sassabawar da suke suna maye ma juna, wannan ya zo wannan ya tafi, in wannan ya zo wannan ya tafi. Yanzu ɗinnan da muke cikin haske, ina dare yake? Na'am? Ina dare yake? Yana bayan duniya ko yana sama? To shi kenan, amma dai mun san zai zo an jima ko? To lokacin da ya zo, ita yini ina za ta tafi? Rana ina yini, wannan hasken ina zai tafi? Ba san da zai te ba, amma dai an san akwai inda yake zuwa ko? To shine Allah ya ce haka cikin sassabawar dare da yini akwai aya. Wa ma anzalallahu minas sama'i min rizqin, haka nan cikin abin da muke sabkarwa daga sama na arziki, in ji Allah, shine madarun ruwan sama, li'annahu sababur rizq, domin ruwan sama shine sababin arziki, shi yasa Allah yake kiran shi arziki, ko ba shine ba? Duk arzikin da ake samu daga ina ne ake samo shi? Daga ƙasa ne. Daga ƙasa ne. Shi yasa Allah ya kira shi arziki. Allah ya ce fa ahaya bihil arda ba'da mautiha, idan ruwan saman nan ya sabka, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya rayar da ƙasa ba'da mautiha, bayan da ta kasance matacciya. Wata sirifin riyahi, da kuma jujjuyawar iska, ay taqlibiha, jujjuyawa ta marratan junuban wa marratan shimalan wa baridatan wa harra. Wani lokaci iska sai ga iska tana yin gabas, wani lokaci sai ga ta juye tana yin ina? Yamma. Wani lokaci a iska mai sanyi, wani lokaci a iska mai zafi. Waye ake canza waɗannan iskar haka? Na'am, Allah ne ko? Iska ma kala-kala ne.
A da Hausa akwai jami'in iska? Da Hausa muna da jami'in iska. Misali iska, eh? Idan ka ce isko kai ko ka wani abu kake nufi daban, aljani kake nufi yanzu. To kaga a Larabci tana da jam'i. Arriya shine jam'inta, arrihu shine guda ɗaya. Allah ce to a cikin waɗannan abubuwan da aka faɗa, ayatun, akwai ayoyi, liqaumin yaqiluna, ga mutane ma'abota hankali. Ad-dalila fa yu'minuna, wanda za su nuna masu cewa akwai Allah sai su imani. To kaga nan duk ayoyi ne Ubangiji yake faɗa. Sai Allah ce tilka ayatul lahi.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون؟
Allah ta'ala ya ce tilka ayatullahi natluha alayka bil haqqi fa bi ayyi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minuna. Allah ya ce tilka ayatullahi, wannan abubuwan da kaji an lissafa a baya, a menene aka lissafa? Sama da ƙasa, aka lissafa halittar mutane, aka lissafa dabbobin da Allah yake yadawa a bayan ƙasa, aka lissafa sassaɓawar yini tsakanin yini da dare, da iska da ruwan sama. Allah ce duka waɗannan abubuwan da aka faɗa ayatullahi, ayoyin Allah ne. Natluha alayka bil haqqi, muke karanta maka su ko muke zayyana maka su bil haqqi, da gaskiya. Sai Allah ce fa bi ayyi hadisin ba'dallahi, shin yanzu da wani labari ne ba'dallahi, bayan labarin da Allah ya bayar, wa ayatihi, da kuma ayoyinsa na Alkur'ani, yu'minuna, za ku yi imani ya ku kafirai? Ai la yu'minuna, ai ba wani abin da za ku yi imani da shi kuma bayan Alkur'ani, bayan bayanin da Allah ta'ala ya yi. Mun fahimta? Allah ya shirya da mu. Ko akwai? Ba wani abu wanda ya kamata musulmi ya riƙe ya imani da shi kuma bayan Alkur'ani. Haka Allah ta'ala ya faɗa. To kun san wannan ayar, mutanen da suke bin ƙur'ani a da'awarsu suna cewa wai su Alƙur'ani kaɗai suke bi, ba sa bin hadisi, ba sa bin littattafai na fiƙihu da duk wani littafi. Alƙur'anin ma ba ruwansu da mai tafsiri, sai matanin kawai. Wannan ayar wai tana cikin ayoyin da suke kafa hujja da ita. To dama can da inda ga an ɓace, inda a musulunci ne wani ya ɓace, to wata aya ce bai fahimce ta ba, sai ya fassara ta ba daidai ba, ya hau kanta ya tafi, sai ya ɓace. Allah shirin da mu. Sam sam ba ta cikin dalilai wanda ba ya kamata a ce an kafa hujja da su. Rashin dai sanin ma'anarta ne da kuma jahilci har mutum ya ja wannan ayar ya ce wai tana nuna cewa abu Alƙur'ani. Kuma je kama in an ta ce abu Alƙur'ani, to kuma ina ayoyin da suka ce abu hadisi? Ba hada su ake ba? Wannan ta ce abu Alƙur'ani, to wata kuma ta zo ta ce abu hadisi. To ba sai ka hada ba, ka bi Alƙur'anin ka ba hadisi? Wata ma da ta zo ta ce kar a saba wa muminai, ba shine fiqhun ba ko ijma'in malamai da ake cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, har zuwa ƙarshen aya. Ni Allah yake cewa a ciki? To Allah ta'ala ya shirye da mu, ya ganar da mu gaskiya. To sai Allah ya ce mi gaba.
ويل لكل أفاك أثيم، يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها، فبشره بعذاب أليم.
Allah ya ce wailul likulli affakin athim, azaba ta tabbata likulli affakin, akan kowane maƙaryaci wanda ya ƙaryata Alƙur'ani, Athimin, mai yawan zunubi, mai yawan saban Allah, to azaba ta tabbata a kansa. Azaba ta tabbata a kansa. Kalmar wailun, waɗansu malamai suna cewa kalimatul azab, kalma ce wadda take nuna azaba. Waɗansu kuma suna cewa wadin fi jahannama, wani kwari ne a cikin wutar jahannama, shine ainihin wailun ɗin. To koma dai mai ka ɗauka zai iya zama azaba. To Allah ya ce azaba ta tabbata ga wanda yake mai ƙaryatawa, maƙaryaci mai yawan sabo. Allah ya kare mu daga ƙarya. Allah ya ce mai yasma'u ayatin lahi.
يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم.
Allah ya ce yasma'u ayatin lahi tutla alaihi thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha fabashshirhu bi azabin alim. Yasma'u ayatin lahi, shi wannan makaryacin, yasma'u ayatin lahi, zai ji ayar Allah, ai alquran, alqur'ani kenan, tutla alaihi, ana karanta masa, ya ji, thumma yusirru mustakbiran, amma sai ya doge akan kafircinsa. Mustakbiran, mutakabbiran, yana mai nuna girman kai, ka allam yasma'aha, kamar ka ce bai ji ayan nan ta alqur'ani ba, ya kekashe, ya bijire. To Allah ya ce fa bashirhu bi azabin alim, kai masa bishara da azaba mai radadi. Dan wuta ne kenan. Allah ya ce mi ga waiza.
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Wa idza alima min ayatina shay'an ittakhadhaha huzwa ulaika lahum azabun muhin. Allah ya ce wa idza alima min ayatina, idan kau ya san wani abu daga cikin ayoyinmu, ai al-ahkam na hukunci, shay'an, ya san wani abu na hukunci, maimakon ya aiki da shi, ittakhazaha huzwan, sai ya riki wannan abin da ya sani abin izgili. Allah ya ce ula'ika, to kaga waɗannan, lahum azabun muhin, suna da wata irin azaba ta wulaƙanci gobe kiyama. Suna da wata irin azaba ta wulaƙanci gobe kiyama. Allah shirye da mu. Wa min wara'ihim.
من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم.
Allah ta'ala ya ce min wara'ihim jahannam wala yughni anhum ma kasabu wala yughni anhum ma kasabu shay'an wala mattakhadhu min dunillahi awliya'a walahum azabun azim. Ubangiji ta'ala ya ce min wara'ihim jahannam, a gabansu akwai wutar jahannama, ai amamahum, a gabansu, li'annahum fid dunya, domin ai a duniya suke. Ma'ana bayan sun mutu sun shiga kabari an yi hisabi, ina ne mako musu? Wutar jahannama. Sai Allah ce to a gabansu wutar jahannama na nan tana jiransu. Wala yughni anhum ma kasabu, ba zai amfane su ba a wannan ranar, ma kasabu, abin da suka tsorwanta da hannunsu, minal mali, na dukiya, wal af'al, ko na ayyuka, ba ta amfani ranar. Wala mattakhadhu min dunillahi awliya'a, haka abubuwan da suka riƙa koma bayan Allah a matsayin masoya majibinta ba sa iya amfana musu komai a wannan ranar. Wala hum azabun azim, mai girma, fi duniya, a nan duniya, wa fil akhirati, a kuma ranar lahira a sanya su wutar jahannama kenan. Azabatun a nan duniya za a fara yi musu. Summa ashara ila ahamiyatil qur'an wash shari'a allati ishtamala alqur'ani alaiha faqala. Yanzu kuma Allah ta'ala zai fito mana da muhimmancin alqur'ani da kuma shari'ar da alqur'anin ya zo da ita. Allah ya ce mi hadha huda.
هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Allah ta'ala ya ce hadha hudan wallazina kafaru bi ayati rabbihim lahum azabun min rijzin. Allah ta'ala ya ce hadha hudan, wannan alƙur'anin shari'a ne, shari'a ne in ji Allah. Wallazina kafaru, amma kaga waɗanda suka kafirta, waɗanda suka zama kafirai, bi ayati rabbihim, da game da ayoyin ubangijinsu suka kafirce kenan da ayoyin Ubangiji. Allah ta'ala ce lahum azabun, suna da wani irin sakamako a gobe kiyama, min rijizin alim, azabar tautar jahannama mai tsananin raɗaɗi. Ita ce azabarsu, ita ce makomarsu. Na'am, ya Allah ce gaba.
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Na'am, yanzu kuma Ubangiji ta'ala zai ambata mana waɗansu daga cikin falalar da yawa mutane da kuma ni'imomin da ya musu domin su yi godiya ga Allah, sannan kuma su bauta mai shi kadai ba tare da yi masa shirka ba. Sai Allah ya ce Allahu allazi sakhkhara lakumul bahara litajriyal fulku fihi bi amrihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Allahu allazi sakhkhara lakumul bahara, Allah shine wanda ya hore muku teku, tekuna, litajriyal fulku fihi, dan jiragen ruwa su iya tafiya a bayansa. Horewa ce ta Allah. Bi amrihi, da umarninsa, wali tabtagu min fadlihi, kuma dan ku nemi ko ku nema daga falalarsa, wala'allakum tashkurun, kuma ko dan kun gode ma Allah. Allah shine ya hore mana wannan tekuna, ko tekuna ko Allah ya hore mana su, ba jirgin ruwa ke yawo sama ba, waɗansu kuma ma saman jirgin ruwa, saman ruwan suke neman abincinsu. Shine walitabtagu min fadlihi. Allah ne ya hore, da Allah bai hore mana ba sai abin ya kiyuwa, jirgin ruwan ya ƙi tafiya a saman ruwa. Kaga wannan ni'ima ce wanda ya kamata a ce mun gode ma Allah. Wasakhara lakum.
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard wa ma fil ardi jami'an minhu inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wasakhara lakum ma fis samawati, hakanan Ubangiji Allah shine ya hore muku abin da ke cikin sammai, mina shams na rana, wal qamari da wata, wan nujuma da taurari, wal ma'u da ruwa, wa gairihi da makamantansu. Wa ma fil ardi, shine ya hore muku abin da ke bayan ƙasa, min dabbatin na dabbobi, wa shajarin da itatuwa, wa nabatin da tsirrai, wa anharun da ƙoramu da tabkuna da makamantansu, wa gairiha. Allah ta'ala khalaqa zalika limanafi'akum jami'an. Duka waɗannan abubuwan Allah ya halitta muku su ne, ya hore muku don ku yi amfani da su. Kuma minhu, hore wannan daga wurinsa. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle a cikin wannan aikin na Allah to akwai ayoyi, amma ba ga kowa ba, liqaumin yatafakkarun, ga mutane wanda suke masu tunani. Duk wanda zai tsaya ya aje tunaninsa da kyau, ya kalli waɗannan ayoyin da ake faɗa, wala zai gane Allah shine wanda ya cancanci a bauta masa, ku duk kafircinsa. Domin idan ya yi gudu, ya yi gudu, ya ƙi faɗin Allah, ƙarshe zai zo ya ce muku necu.
Ya ce ai nature ne. Yanzu ka kalli rana kawai ka ce ba wanda ya yi ta, zai yi hankali ya ɗauki wannan? Ka kalli taurarin nan ka ce kawai duk haka nan suka fito ba wanda ya yi su, ha ba zai yiwu ba. Lalle akwai wanda ya samar da su, wanda ya yi su shine Allah. Na'am, Allah ya ce mi.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyamallahi liyajziya qauman bima kanu yaksibun. Allah ya ce qul da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ce ya kai wannan annabi, lillazina amanu, ka faɗa ma waɗannan waɗanda suka yi imani, yaghfiru lillazina la yarjuna ayyamallah, su yi gafara ga waɗanda ba su damu da ni'imomi ko musibu na Allah ba. Nan ayyamullah shine ni'imomi na Allah ko kuma musibu, su ne kwanakin Allah. Ai Allah yana jujjuya su ne tsakanin ni'ima da musiba. To waɗannan wanda ba sa kwaɗansu, to ku yi masu gafara, in ji Allah mai girma da ɗauka. Ai igfiru lil kuffar, ku yi makafirai kafara, wa ma waqa minhum min al'aza, da kuma abin da ya zo na cutarwa daga gare su. Sai Malam Abubakar Gumi ya ce wa hadha qablul amri bi jihadihim, wannan hukuncin an zo da shi ne kafin Allah ya ce a yi musu, a yaƙe su. Mun gane? Au hiya lil masalihi, ko kuma a'a wannan an faɗa ne in kun ga akwai maslaha ku yafe musu. Mun gane? To wannan shine abin da Allah ya ce, liyajziya qauman bima kanu yaksibun. Allah subhanahu wata'ala yayi haka ne, ai Allahu, shi Allah mai girma da ɗaukaka, ya ɗaga ma mutanen da suke kafirai bima kanu yaksibuna, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Ko kuma liyajziyallahu qauman, Allah ta'ala ya ce ku yafe masu ne dan Allah ta'ala ya saka wa mutane game da abin da suka kasance suna aikatawa da hannuwansu a ayyukan da suke aikatawa. To Allah ta'ala ya ce ku yafe musu ne dan Allah ta'ala ya musu afuwa, shi ba ya yafe musu. Allah ta'ala ce man amila salihan.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya ce man amila salihan fali nafsihi, duk wanda ya yi wani aiki kyakkyawa wanda ya dace da shari'a, Allah ya ce fali nafsihi, kansa ya mawa. Wa man asa'a, wanda ya munana, fa alaiha, shi ma kansa ya mawa. Summa ila rabbikum turja'un, sannan daga ƙarshe al'amari ga baki ɗayanku zuwa ga Ubangijinku ne ake mayar da ku. Da haka wanda duk yake kyakkyawa kansa ya mawa, wanda ma ya mummuna waye mawa? Kansa ya mawa. Wanda ya kyakkyawa in an yi sakamako an bai sakamakonsa mai kyau, waye zai ci amfaninsa? Shi. Wanda ya mummuna aka bai sakamakon shi mummuna, wa zai sha azabar? Shi. Da haka duk wanda yi da kyau don kansa, wanda ya babu kyau shi ma don kansa. Allah ya ba mu ikon yi da kyau. Summa bayyana ta'ala anna nizama shari'a laysa muktasan bi hadhihi al-umma. To a nan gaba Allah ta'ala zai bayyana mana cewa tsarin shari'a to ba kan wannan al'umma ne kadai aka fara ba. Allah ya ce mai wala qad ataina.
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
Allah ta'ala ya ce wala qad ataina bani Isra'il alkitaba wal hukma wan nubuwa wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum 'alal alamin.
Walaƙad atayna bani Isra'ila alkitaba. Allah ya ce kuma lalle haƙiƙa mu mun ba banu Isra'il alkitaba littafi, shine at-taura, shine littafin da aka ba. Wal hukuma, kuma mun ba su hukunci, bihi bainan nasi, wanda za a yi tsakanin mutane in sun samu husuma. Wan nubuwa, kuma mun bayar da annabtaka li Musa wa Haruna minhum, mun bayar da annabtaka ga Annabi Musa da Annabi Haruna minhum, a cikin su bani Isra'il din. Wa razaqnahum min at-tayyibat, sannan muka azurta su da ababe masu daɗi, ai su bani Isra'il din, bi an bayyana lahumul halala liya'kuluhu wa bayyana lahumul harama liyajtanibuhu. Nan da Allah ya ce wa razaqnahum min at-tayyibat, shine Allah ta'ala ya bayyana musu abubuwan da suke halal dan su yi amfani da su, ya kuma gaya musu abubuwan da suke haram dan su nisance su. Wa faddalnahum alal alamina, sannan mun fifita su banu Isra'il alal alamina akan sauran halittu, akan sauran mutane. Bidhalikan nizami shar'i, an fifita su ne da wannan tsari na shari'a wanda aka ba su. Idh lam yakun mithla dhalika nizam li ahadin qablahum, domin kamun su Allah bai taɓa ba wani irin wannan tsarin mai kyau irin nasu ba. Allah bai ba waɗansu kamun su ba. To kaji abin da Allah ta'ala ya mu banu Isra'il. Bayan nan wa atainahu.
وآتيناهم بينات من الأمر، وآتيناهم بينات من الأمر، فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah ta'ala ya ce wa atainahum bayyinatin min al'amri famaktalafu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum, inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyama fima kanu fihi yakhtalifun. Wa atainahum bayyinatin min al'amr, haka Allah ta'ala ya ce su banu Isra'ilan dai mun ba su bayyinatin min al'amri, al'amuran da suke bayyana musu al'amuransu, suke bayyana musu al'amuransu na rayuwa ta duniya da kuma rayuwarsu ta lahira, ai sha'ani dunyahum wa akhiratuhum. Wa minhu, daga cikin abin da aka ba su na bayanai din, maji'ul anbiya'i, zuwan annabawa, litabdili ba'd al-ahkami ghayr al-usuliyya inda ma taqtadi al-ahwal dhalika. An gaya musu cikin bayanan da aka yi musu cewa annabawa za su zo a bayansu, annabawan nan kuma za su zo da waɗansu hukunce-hukunce wanda sun saba ma nasu, amma dai ba a saba ma hukuncinsu na asali ba, shine tauhidi. Wa min dhamni tilkal anbiya alladhina ya'tuna lil islahi wa itmamil amr Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. To daga cikin annabawan nan da aka ce musu za su zo, a cikinsu akwai manzan Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kullu hadha fi kitabihim, ay at-taurat. Wannan kuma dai yana nan a littafin su na at-taura din, cewa annabi Muhammad zai zo, in ya zo ga abin da zai, ga abin da zai, in ya zo ku yi imani da shi. Amma Allah ya ce fa maktalafu fil amri illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Fa maktalafu, ba su yi saɓani ba, fil amri, a cikin wannan umarni da aka ba su na cewa annabi Muhammad zai zo su imani in ya zo, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum, sai fa da ilimi ya zo musu a tsakaninsu. To a lokacin ne suka yi saɓani saboda zalunci daga wajensu, saboda hassada. Mun fahimta? To menene al'im'an? Shine manzan Allah ɗin. Lokacin da manzan Allah can an ce musu zai zo, duk ba su yi saɓani ba, sai da manzan Allah ɗin ya zo. A lokacin da sai suke saɓani, waɗansu suka yadda, waɗansu suka ƙi yadda. Allah ce inna rabbaka, lalle shi Ubangijinka, Yaqdi bainahum, zai yi hukunci a tsakaninsu, yawmal qiyamati, ranar alqiyama, fi ma kanu fihi yaktalifun, a cikin abin da suke saɓani. Da aka yi musu azaba waɗanda suka kafirce, waɗanda kuma suka yi daidai a yi musu sakamako na daidai. Mun fahimta? To wannan shine abin da Allah ta'ala ya gaya mana, ya ba Annabi Musa da mutanensa shari'a, dokoki, da cewa a yi kaza kar a yi kaza, a yi kaza kar a yi kaza, su bi. Idan suka bi sun daidaita, in suka saba za su halaka. To daga cikin dokokin da aka ba su, an gaya musu cewa wani annabi zai zo daga ƙarshe, idan annabin nan ya zo a yi imani da shi. To kaga da wannan annabin ya zo, me ya kamata a yi? A yi imanin. To amma da ya zo sun gane shi ne kuma, sai suka ƙi yin imani da shi. Domin yadda aka siffanta manzan Allah a Attaura, inda ka karanta Attaura da ka ga manzan Allah, ko ba a gaya maka ba sai ka gane shi. Kuma su Yahudawa, ku sani, lokacin da ake gaya musu cewa annabin ƙarshe zai zo, in ya zo ku yi imani da shi, a lokacin murna suke, suna jin daɗi, wani annabi zai sake zuwa. Har ma a littafin suna Attaura suna ta bincike ina ne wannan annabin zai bulla. Asalin zuwan Yahudawa ma Madina kenan, tare suka je ci, domin an gaya musu annabin anan zai fita a Taura. Sai suka je can suka tare yadda in ya zo sai su haɗe da shi. Kuma kullum suna ma Larabawa gori, suna cewa kai, annabin ƙarshe yana nan zuwa wurinmu, in ya zo za mu hukunta ku, in ya zo za mu yi muku kaza. Suna alfahari, suna jin daɗi da annabin ƙarshe zai zo. To inda suka samu matsala, wannan annabin na ƙarshe sun ɗauka zai zo a cikin ƙabilarsu ne. Allah kuma shi yake sanya annabtaka inda yake so. Sai aka fito da ita gidan Larabawa. Kun fahimta? Su kuma Yahudawa uwa ɗaya uba ɗaya suke da Larabawa, don da asalinsu ɗanwa da ɗan ƙane ne. Annabi Ibrahim shi ya haifi Annabi Ishaqa, shi ne baban Yahudawa. Shi ya haifi Annabi Ismail, Annabi Ismail shi kuma shi ne baban Larabawa. Kaga gida ɗaya suke. To sai aka ɗauke ta daga nan gidan, sai aka kawo ta gidan Larabawa. So lokacin da manzan Allah ya zo, gaya sun gane shi ne na ƙarshen. To amma sai hasada ta bige su. Da manzan Allah ya fito cikinsu da sun yi imani da shi. To amma da suka kyalla ido suka ga ya fito a cikin Larabawa, sai suka fara adawa da shi. Mun fahimta? Shine Allah ya ce fa maktalafu, ba su fara yin saɓani ba a tsakaninsu, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum, sai da ilimi ya zo musu, sai da manzan Allah ya zo suka gan shi. To a lokacin ne sai suka fara jayayya da shi, suka fara musu da shi. Allah ya ce baghyan bainahum, dan zalunci daga wurinsu. Me zalunci? Shine hasadar ta kama su, ya za a yi a turo manzan Allah a cikin Larabawa. Mun fahimci wannan? Wannan daga cikinsu Abdullahi dan Salam. Na akwai Yahudawan da suka musulunta. Shi Abdullahi dan Salam yana cikin wanda suka tare Madina. Ana nan suna ta jiran manzan Allah ya zo. Ana nan sai aka ce manzan Allah ya yi hijira, ya baro Makka, zai zo Madina. Sai ya ce to in dai shi ne annabin da aka ce zai zo a littafinmu, ya ce da ya tako kafarsa Madina zan gane shi, saboda shi ya karanta a Taura, ya ga siffofin manzan Allah. Lokacin da manzan Allah ya shigo, ya shigo da shi da abokinsa Abubakar, su biyu. Tun daga nan alama ce a Taura an ce su biyu da shi da abokin za su shigo Madina. Da ya shigo sai ya ce ku bashe magana, in shi ne zan gane. Domin manzan Allah idan ya shigo Madina, jawabinsa na farko ma yana cikin Attaura an faɗa. Da haka da manzan Allah ya zo, mutane suka taru, yana cewa, yana yi musu sallama, sai ya ce musu afshis salama bainakum wa at'imut ta'ama tadkhuluna aljannata bi salami. Shine abinda aka ce zai faɗa a cikin Attaura. Abdullahi dan Salam yana ji sai ce wallahi shine.
Da haka yana zuwa sai ya zo wajen manzan Allah ya imani. Ce to ni dai na karanta, wallahi kai ne littafin mai ya ce za ka zo, kai ne annabin ƙarshe, mu mun yi imani. To shi kaga ba Yahude ne. Sai yake gaya manzan Allah, to kaga Yahudawa sai ka ba a hankali da su, mutane ne fitinannu, mutane ne wanda ba mai iya musu, to ina son ka ba a hankali da su, amma ni bari in fara gwada maka yadda su Yahudawan suke. Sai ya koma wurin 'yan uwansa Yahudawa, lokacin bai gaya musu ya musulunta ba. A wata ruwaya an ce ya ce wa manzan Allah, ka zo ka zauna da su, zan ɓoye wani wuri, ka tambaye su ka ce wane ne ni a cikinsu. Yahudawa suka zo wajen manzan Allah suka zauna. Bayan sun an gaisa an yi sallama, sai ce akwai Abdullahi dan Salam a cikin ku, wane ne shi? Suka ce ka ai wannan mutum ne bawan Allah ne, ai mutumin kirki ne, ai gidansu ma shine babban gida a cikinmu, yana da ilimi, yana da tsoron Allah, yana da tsantseni, ai salihin bawan, ai mutu. Suka dinga yaban shi. Sai da suka gama yaban shi, sai manzo Allah ce to yanzu idan na ce muku ya zo ya karɓi wannan addinin namu na musulunci, me za ku ce? Shi kuma yana baya yana jin su. Suka ce a ai bai ma yiwuwa, ya za a yi mutum mai ilimi kamar Abdullahi dan Salam a ce ya musulunta ya ba addini, ai bai yiwuwa. Sai ya fito sai ce to ina shaida muku na musulunta. Sai suka ce ba manzan Allah, mun manta, ai wannan mutumin banza ne da baya cikin mu, ai baya da mutunci da ba. Suka dinga zagin shi kuma nan take. To shine dama abin da manzan Allah yake so su, abin da shi Abdullahi dan Salam yake so su gani game da Yahudawa. Yanzu sun yabe ka in kana tare da su, yanzu da ka bar su kowaye kai, kowaye kai za su yi condemning ɗinka. Ba sa kallon alherinka in kana da shi, sai dai sharri kawai. To haka suke, ya faɗa wa manzan Allah haka. To sannan waɗannan ayoyi duka, kamar yadda na faɗa a baya, sun nuna mana cewa Banu Isra'il Allah ya ba su shari'a ta hannun Annabi Musa. Suna da dokoki, suna da shari'a. Kusan duka annabawan da Allah ya aiko, Annabi Musa yana daga cikin annabawan da Allah ya ba shi littafi mai ɗauke da hukunce-hukunce. Kun ga kamar Injila ta Annabi Isa ba hukunci ko ɗaya a ciki, ita addu'o'i ne cikinta. Amma a wajen hukunce-hukunce sai aka ce su aiki da inji da Attaura. Kun fahimta? Sai aka ce su aiki da Attaura. Shi yasa har yanzu za a ga Injila da Attaura a haɗe suke a wurin Kiristoci. Idan ka buɗe Bible za a ga yana da ɓangarori guda biyu: akwai Old Testament, akwai New Testament. To wannan Old Testament ɗin shine Attaura, wannan Old Testament shi kuma shine Injila. To duk waɗansu dokoki wanda ke cikin addinin Christianity, ɗan dokokin da suka rage, za a ga a cikin Old Testament suke, a nan ciki suke. Amma can ɓangaren New Testament za a kawai addu'o'i ne kawai da labari da makamantansu. Shi yasa za ku ga har yanzu Kiristoci in sun je coci ba a komai, da an ɗan karanta aya ɗaya biyu sai a ce to za a tai wajen 'yan ƙwaya, mawaƙa kenan, sai kawai a ci gaba ta rawa da fasto da matar fasto, sai a tashi a yi ta rawa, sai an gaji sai a sallami kowa, shi kenan. Mun fahimta? To haka addinin suka maida shi, haka suka maida addinin, suka lalata, suka canza dokokin Allah da ke ciki. To almuhim dai an ba Yahudawa doka, an ba su tsarin shari'a. Dama abin da waɗannan ayoyin za su nuna mana shine ba mu kaɗai ne aka fara ba shari'a ba. Kafin mu Allah ya fara ba da shari'a, dokoki kenan. To idan Allah ya kai mu gobe, za mu ji mu kuma irin dokokin da aka ba mu, mu al'umman musulmai, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idan Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu ladai. Kuskuren da muka yi kuma, Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata.
Suna so su ji yadda za su shiga itikafi.
Na?
Cewa wasu suna so su ji yadda za su shiga itikafi.
Eh.
Dokokin da ya kamata su.
To waɗanda suke da niyyar shigowa itikafi, jiya mun ɗan yi ishara zuwa ga shi. Itikafi ibada ce mai muhimmanci.
Domin duk abin da ya ga manzan Allah ya lizimci, to abin yana da muhimmanci. Kuma wani abu wanda zai ƙara nuna maka muhimmancinsa shine bayan manzan Allah ya yi wafati, matan manzan Allah sun riƙe itikafi sun ci gaba da yi. To itikafin nan ana yin shi a kowane lokaci, ba sai cikin azumi ba. Amma malumma sun fi ba da ƙarfin a yi shi a cikin azumi, a cikin azumin ma a goman ƙarshe nashi. To shi yasa za a ga mafi yawancin lokaci a wannan lokaci ne ake yin itikafi, goman ƙarshe. Babu laifi mutum yana iya na kwana ɗaya ko kwana biyu, amma abin da aka fi so shine na kwana 10 ɗin. To ga waɗanda Allah ta'ala ya sa suka yi niyya za su shigo, farko abin da ya kamata a gaya musu sai sun yi da gaske. Itikafi yana da wahala, don duk wani abu na waje sai ka aje shi ba. Idan ka san baka yi aje wata harkar ka ta waje, kakka shigo. Ban kwana za ka yi da duniya, ka koma kamar mala'ika, baka komi sai zikiri, sai istighfari, sai karatun alkur'ani. So duk wani dan wasa da ka sani haka, in ka gaji ka kwanta ka dan yi bacci. Kar ka bari abokanka su zo a zauna a yi ta hira, to yana ka tashi ka bi su. Ka shagaltu ga wannan ibada kadai. Mai itikafi baya fita daga masallaci sai a bisa lalura. Laluran ma lalura insaniya, shine ko dai zai je ya fitsari, ko zai yi bayan gida, ko zai yi wanka, ko zai yi alwala, ko zai je ya ciwo abinci in bai da mai kawo mai abinci. In mutum bai da kawo mai abinci, ya halatta ya je gida ya ɗauko. Amma in ya je, kar ya magana komai, da ya je cewa zai yana ina ga ya san ya ɗauko ya ciwo. Kada ya je ya zauna ya kama hira kuma an fita daga itikafi. Amma idan akwai mai kawo masu, to haka aka fi so ba sai a kawo mashi, yana nan cikin masallaci. Ko rihaban nan ba mu ba da shawarar ka fita, kana nan ciki. Da ka hita nan wajen rihaba, to za ka toilet ne ko wani abu kamar haka nan. To in ka kiyaye wannan, to kuma sai ka shagaltu da ibada, karatun alkur'ani, hailala, zikiri, istighfari da makamantansu. Su kawai ake yi. Waya kama ka kashe ta kawai, sai in kana da wata waya mai lalura mai ƙarfi wadda za ka buga, wadda tana da alaƙa da itikafin ka, kila za a kawo maka abinci ne, ko kana so a tuwo maka da wani abu daga gida, to wannan kana ya buɗe aka kira kai bayani. Amma ka shigo itikafi da waya, ka zo ka buɗe Facebook tun daga ƙarfe 10 na safe har ƙarfe 12 kana net, kana ta abubuwanka. Ina me bambancin ka da wanda yake waje? Babu. Mun fahimci wannan? To a kiyaye wannan, mai itikafi ba a fita sai da lalura. Sannan idan an zauna cikin masallaci, ga abin da ake so a yi ta yi har kwanaki 10 ɗin nan su ƙare. Idan kwanaki 10 sun ƙare, kana iya tafiya gida ka yi wanka, ka shirya, ka dawo masallacin idi. Amma an fi son ka tsaya ma sai ka yi sallar idi sannan ka tafi gida. To wannan shine ladubban itikafi, abin da ake so mai itikafi ya dan kula da su kuma ya kiyaye. Allah ta'ala ya taimaka ma wanda suka yi niyya, waɗanda ma ba su niyya ba, Allah ta'ala ya ba su ikon yin niyya ɗin. Kamar yadda na faɗa jiya, sunna ce mai muhimmanci, yana da kyau a dinga rayata. Alheri ne kuma rayata ga masallaci, ga maganin samu wanda za a zo su raya wannan sunnar. Lokacin shiga akwai maganganu guda biyu na malamai dangane da lokacin da za a shiga itikafi. Amma dai abin da yake zance shine ana shiga kamun rana ta faɗi. Ya zamanto kana cikin masallaci, rana za ta faɗi da kai. Mun fahimta? So wannan shine lokacin da aka fi so a shigo. In lokacin ya wuce kuma an yi niyya, ana iya shigowa kowane lokaci. Ka kamar yanzu mutum yana iya shigowa, sai ya zamanto yana nan ciki, rana za ta faɗi a sha ruwa da shi yana ciki, to shi kenan ya ci gaba dai. Lokacin fita kuma na yi bayani, da an ce an ga wata na sallah, kana ya tafiya gida. Amma an so ka ƙara kwana, amma shi wannan kwana na ƙarshe ba ibada, ba a komi, kwanciya ake a bacci. To daga nan masallaci sai ka wuce masallacin idi, Daga masallacin idi sannan sai ka wuce gidanku. Wannan shine cikakken itikafi. Amma wanda ya tafi bayan an ga wata, shi ma itikafinsa ya babu laifi. Allah ya ba mu ikon jajircewa da kuma kwatantawa. Na mata yin akwai wurin da za su yi, suna iya yi. Akwai wuri inda za a keɓe musu kuma ba wata fitina wadda ake tunanin za ta yi afkuwa, babu laifi, suna iya yi. Shi sa za mu ga waɗansu masallatai ɗin suna ware wurin mata inda mata ɗin za su iya yi. To amma ka kama a nan ba wani wuri inda za a iya ware musu a nan, ba za su iya yi a nan ba. To amma idan akwai wurin da za a iya ware musu, suna iya yi, idan an kiyaye dokoki da sharuɗa nashi kuma ba wata fitina wadda ake tunanin za ta afku sanadiyar wannan itikafin da suke, babu laifi, suna iya yi. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya taimake mu baki ɗaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.